العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakin Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna 28 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan jiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda aka yi daidai da 19 ga watan huɗu na shekara ta 2023. Kasancewar yau ce za a rufe wannan tafsiri na bana kuma akwai tambayoyi, malam ya ga dace a keɓe abin da ya rage na lokacin don karɓa waɗannan tambayoyi kafin a rufe. Za mu soma da wannan tambaya. Wannan nawa ya ce, akar makallahu, shin ko akwai hadisin da ke nuna annabi ya yi tafsiri a Ramadan ko kuma sahabbai sun yi?
Hadisin Bukhari, hadisin Abdullahi bin Abbas, wanda ya ce mala'ika Jibrilu ya kasance yana sauka a cikin Ramadan suna mudarasar Ƙur'ani tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dalilin ko wannan shine ansa wannan tambaya. Abu na biyu, akwai nau'in rashin sani a cikin wannan tambaya, domin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dukan ta ai fasara ce ga Alkur'ani. Yanzu ko sahur da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ai fasara ce ga cewa Allah fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Yin sahur gaba ɗaya, duk hadisan da suka zo akan sahur fasara ne ga wannan aya. Haka cewar Allah thumma atimmu siyama ila al-layl, buɗe baki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fasara ne ga wannan aya. Ba ma dan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya da aikinsa da maganarsa, ai da yanzu ba za mu yi buɗe baki ba sai ƙarfe 9 ko 10, sai cikin dare, tuna cewa Allah ya thumma atimmu siyama ila al-layl. Kamar sai annabi fassara muna al-lailu a nan yana nufin fuskantowa duhu daga gabas da tafiyar yini daga yamma. Kaga ko sahur da buɗe baki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin watan azumi, tafsirin Qur'ani ne a cikin watan azumi, fasarar Qur'ani ne aikace magance a cikin watan azumi. Wato wani lokaci ne yan bidi'a, kamar da Bahaushe ke cewa ruwa sun ƙare ma ɗan kada, to sun tabbatar da abin da suke bid'a ne, sun tabbatar hujja ta tsayo a kansu, akan ayyukansu duka na bid'a ne. Da suka sa suka tsora ma Ahlus sunna ido su ga me za su yi na bid'a don su ma samu wata madafa ta cewa kuma Ahlus sunna kun yi bid'a. In ba haka ba, irin wannan tambaya ba za ta zo ba. Ka ce mana wai annabi ya yi tafsiri cikin watan azumi, alhali ka san cewa ƙur'ani annabi ne Allah ya ɗora ma fasara shi, ayyukan shi, maganar shi fasara ce ga alƙur'ani. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Albayan huwa at-tafsir. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas, litubayyana lin-nas. Bayani shine fasarar Qur'ani. Sannan ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su fasarar Qur'ani ne. In ka dubi azumin gaba ɗaya, tun daga cewa Allah ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Duk annabi ya fasara ma'ana wannan aya a cikin watan azumi. Faman kana minkum maridan aw ala safarin, annabi ya tafiya cikin watan azumi, ya kuma sha azumi, ya yi tafiya bai sha ba, ya sha wasu lokuta, wasu lokuta bai sha ba. Duk wannan bayani ne.
Cewar Allah, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Annabi ya nuna azumin addu'a mai azumi karɓaɓɓa ce. Ya nuna addu'ar da ake wajen buɗe baki, wanda duk wannan yana cikin ma'anar wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Itikafi, annabi ya itikafi. Cikin aya azumi Allah ya ce wala tubashiruhun wa antum akifuna fil masajid. Da haka annabi ya fasara Qur'ani cikin watan azumi a magance, a aikace. Wannan sunna ita ce Ahlus sunna suke bi cikin watan azumi, sai su yawaita fasara Qur'ani, domin annabi na yawaita fasara Qur'ani a cikin azumi, saboda hadisin farko da na buɗe an sa wannan tambaya da shi, hadisi Abdullah ibn Abbas. Cikin watan azumi manzo Allah yakan, malaika Jibril yakan zo suna mudarasa, yudarisuhul Qur'an. Kalmar ko yudarisuhu tana nufin tafsiri, suna tafsirin Qur'ani. Wannan ce ma'anar mudarasa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wani hadisi na Abu Hurairah wanda shi mai cikin Bukhari, cewa ba wasu musulmi za su haɗu a cikin ɗaki, cikin ɗakunan Allah, ya qara'una kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum, suna karanta littafin Allah suna kuma mudarasa shi, wato suna tafsirin shi, face mala'iku sun kewaye su. To wannan tambaya tana da ƙanshin ko dai ɗan bid'a ne yayi ta, ko wani Ahlus sunna yayi domin ɗan bid'a su ji. Ɗayan biyun da ba za a rasa ɗaya daga ciki ba. Na'am.
Kuma wannan dan uwa ya ce me hukuncin wanda ke zina a cikin azumi? Hukunci.
Yanzu wannan yana buƙatar sanin hukuncin wannan, saboda Allah ɗan uwa. Keta alfarma watan azumi ko ba azumi ba, ai na ji ba musulmin da ya jahilci yin zina. Zina tana cikin abubuwan da kowa ya san hukuncinsu. Duk musulmi, ƙarami ko babba, namiji ko mace, mutumin birni ko mutumin karkara, wanda ya karatu ko wanda bai karatu ba, malami ko jahili, kowa ya san hukuncin zina cewa haramun ce. Kamar giya, akwai wanda bai san cewa giya haramun bace? Zina, akwai wanda bai san cewa haramun bace? Sai dai yin ayyukan sabo a cikin azumi laifinsu ya fi girma, ya fi muni, ya fi aibi akan yin su a wasu lokuta. Duk da zina kowace haramun ce, amma a ce mutum ya mutu ya keta alfarmar ranakun azumi ko ya keta alfarmar darare ko daruruwan watan azumi ya yi zina, wannan illarsa ta fi muni, laifin shi kuma ya fi girma. Amma wannan ba wanda zai jahilce shi a cikin musulmi.
Wannan ya ce ko zai iya sayar da gida don ya biya bashi da ake bin shi, in hakan ya yi sauran kuɗin ya sai kayan abinci ko kuma ya kasuwanci da su?
Kasuwanci kam a'a, amma dai biyan bashi babu laifi ka sai da gida kan ka biya mutane bashinsu, in baka da wata hanya ta biyan bashin sai wannan hanya. Domin hadisi da muka ji a baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sai da gida ko fuloti ko ya sai da gona bai sanya kuɗin ga kwatankwacin su ba, to za a sa masa albarka cikin wa'annan kuɗin ba. Haka ba a sai da gida a jajari, ba a sai da fili a jajari, ba a sai da gona a jajari. In ko aka yi haka, kuɗin za su lalace, ba za su yi albarka ba. Amma shi ba shi kaga wajibi ne a kanka, don ka sai da gidanka ko filinka ko gonarka ka biya bashi, ba ka yi laifi ba, don shi wajabci wajibi ne a kanka. Amma abin da ba wajibi ba, ba a sai da gida ko gona ko fili domin a yi su. In ko aka yi haka, kuɗin ba za su yi albarka ba. Abinci ka gaida cikin wajibai, ci da iyalinka, ci da kanka wajibi ne. In aka waye gari baka da kuɗin da za ka ci abinci, sai ka sai da fili ko gida ko gona, wannan babu laifi, don aikin wajibi za ka yi. Amma dai juya kuɗin zai sa ka yi hasara, baka kuma cimma burinka ba. Daga sai a kula.
Ya ce ko yana iya tawassuli da aikin da yana alkhairi yana neman biyan buƙata. Tambaya ta biyu ya ce A wajen addu'a yana iya cewa Allah don ƙaunar da kake wa annabi ka karɓi addu'ata.
Eh, ƙwarai mutum na iya tawassuli da aikin alkhairi, ya roki Allah da wani aiki da ya na alkhairi, ya yi tawassuli da shi, domin cewar Allah ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Ya kuma su imani, ku ji tsoron Allah, ku nemi wasila. Malamai kamar Qatada da sauran malaman tafsiri sun fassara alwasila shine da'a, ayyukan alkhairi. To ku nemi kusanci da Allah da ayyukanku na alkhairi. Haka babu laifi ka yi tawassuli da aikin alkhairi. Gashi cikin Qur'ani Allah na cewa rabbana innana amanna faghfir lana. Kaga tawassuli ne da imanin su, wanda imani aiki ne nagari. To sun yi tawassuli da aikin su nagari, sun ce rabbana, ya Ubangijinmu, innana amanna, mu mun imani, faghfir lana, ka gafarta mana. Amma ce ma Allah dan son da kake ma annabi ko dan ƙaunar da kake ma annabi. Son Allah sifa ce, ƙauna sifa ce ga Allah. Babu laifi ka ce ma Allah dan son annabi ko dan son da kake ma annabinka. Dan so sifa ce ta Allah, ƙauna sifa ce ta Allah. To ana tawassuli da kuma sifa daga cikin sifofin Allah ko suna daga cikin sunayen Allah. A yi roƙo, a yi tawassuli da su, kamar cewa da kamar addu'a da Allah ya ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Kaga wannan innaka antal wahhab tawassuli ne da suna daga cikin sunayen Allah. To ana tawassuli da suna daga cikin sunayen Allah, ana kuma tawassuli da sifa daga cikin sifofin Allah. Amma cewa dan alfarmar manzon Allah, Allah kai man kaza, dan darajar manzon Allah, Allah kai man kaza, wannan ba daidai ba ne. Domin alfarma, daraja, Allah ne ya yi wa manzon Allah su. To ba a kuma ce ma Allah ya yi dan su. Dan alfarmar da ya ma annabi sifa ce ga shi annabi, daraja annabi sifa ce ga shi annabi, ba sifa ba ce ga shi Allah. Da haka ba a ce ma Allah dan alfarmar annabi, dan daraja annabi, Allah kai mana kaza. Domin shi Allah maɗauki sarki bai shar'anta wannan ba. Amma tawassuli da sunaye Allah ya shar'anta shi, sunayen shi Allah. Tawassuli da sifofin Allah shi Allah ya shar'anta. Tawassuli da ayyuka na gari Allah ne ya shar'anta, kamar da muka ji ayoyi a baya. Amma Allah bai shar'anta a ce mashi yayi dan alfarmar wani ba ko dan darajar wani ba. Duk da annabi na daraja, yana da alfarma. Allah ya ce game da Annabi Musa wa kana inda Allah wajiha. Annabi Musa kenan. To in dai Annabi Musa yana da wuja, Allah kuma ya shar'anta a roƙe shi da siffar shi. Amma daraja, alfarma, Allah bai shar'anta a yi tawassuli da wannan ba. Za ka mun bambanta tsakanin wannan. Haka kana aika ce ma Allah dan son da nake ma annabi, Allah kai man kaza. Dan son da kake ma annabi aiki ne nagari, kuma mun ji ana roƙon Allah da aiki nagari. Da ka mun bambanta kada mai shiga cikin rudun da 'yan ɗariƙu suka shiga cikin shi. Na'am.
Kuma wannan dan uwa yana tambaya game da wannan hadisi an Jabir bin Abdullah al-Ansari an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala ma askaru kathiruhu fa qaliluhu haramun. Rawahu Abu Dawud da Ibn Majah wa Nisa'i wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun garibun. Shine ce shi malam, lura da wannan hadisi yana nuna magungunan mura irin su Emzolyn, Tutolin da sauransu dukkan su haramun ne.
Ban san wayannan magunguna ba gaskiya, ban san su ba, ban san abin da suke yi ba. Da haka ban yi alakanta su da wannan hadisi, wallahu a'lam.
Wannan yawa ta ce tana so a bambanta mata tsakanin sallar tarawihi da ashar da kuma tahajjud. Sannan wasu suna yin wuturi lokacin tarawihi kuma su yi lokacin tahajjud. Ko wannan ya dace?
Sallar tahajjud, sallar tarawih, qiyamul layl, salatul layl, in ka dawo Hausa alkareji, asham, duk waɗannan sunaye ne na sallah guda. Sallah guda ce take da waɗannan sunaye mabambanta saboda girman sallar. Da in ka ji abu ya yawaita suna, Ko ya yawaita sunaye yana nuna kadarin shi da girman shi. To sallar dare ko sallah ce mai kadari mai girma. Allah madaukakin sarki ya yi umarni da ita wurare da yawa cikin Qur'ani. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'u. Ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, qum al-layla illa qalila. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani mai girma wanda wannan ke nuna kima da darajar sallar dare. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsare sallar dare. Ko tafiya yayi baya fashin sallar dare, ko cikin tafiya. In ma ya rashin lafiya bai samu yin sallar dare ba, to da rana ya kai raka'a 12 ya ranka sallar daren. Ta haka wannan yana nuni zuwa ga kimar sallar dare. Ga hadithai da dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kimar sallar dare da falalar sallar dare. Sannan ga kaifiya da Annabi ke yin sallar dare. Wani lokaci yayi da wannan kaifiya su yi kiyamul laili sun saba ma sunna ta fuskoki daban-daban. Ta fuskar adadi sun saba wa sunna. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wuce raka'a 11 a cikin azumi ko wajen azumi, kamar yadda hadithin Aisha ya nuna. Ko mun ji Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ya faɗi hikima da ke cikin taƙaita sallar dare da raka'a 11 domin ta yi kama da sallar farilla ta yini. Domin kuka lura, sallar farilla ta yini raka'a 11 ce. Azahar raka'a 4, la'asar raka'a 4, 8. Sai magariba, wanda ita magariba ita ce wuturin yini. In ka haɗa su ne raka'a 11. To sai Allah ya shar'anta ita ma sallar dare ta zama raka'a 11, domin ya zama an kamanta sallar dare da sallar farilla ta yini mai raka'o'i 11. Da haka in mutum ya yi tarawihi, ya yi tahajjud, to ƙarshe zai tashi da raka'a 23 ƙwarai. Kuma alhamdulillah mun sha faɗi a nan, malaman Saudiya duk da suna ganin halaccin a yi sallar dare da adadi wanda ya sauƙaƙa ko da an wuce raka'a 11, amma sun faɗi sun ce taƙaita akan sunna shi ya dace, shi ya fi falala, shi ne raka'a 11. Kuma alhamdulillah na ga yanzu an taƙaita, su ma makaɗin sun taƙaita, duk da ban san nama bana ba, amma bare da na je na ga ana takaita kan raka'a 11, 13 kai, suna takaita kan raka'a 13, ko da ke ba da dan corona ne, saboda corona sai aka takaita sallar ta koma raka'a 13. To ban sani ba bana masu kallon satellite ya ake yi bana. A taƙaice dai Saudiya ba hujja ba ce, abin da ya tabbata a sunna shine hujja. Ko mun ji malaman Saudiya ɗin sun ce takaita akan raka'a 11 shi ya fi fifiko. Kuma abin da ya fi wannan aikin shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai wuce raka'a 11 ba. Za ka sai a kula.
Wannan ya ce mutum ne ɗan abun da yake da shi ba zai ishe shi hidimar ranar sallah ba, ko zakar da kai ta faɗi gare shi ko sai ya ranka bayan sallah.
Wanda bai da halin zakar da kai ta faɗi a kan shi. Wanda ranar Idi Allah bai hore mashi abin da zai fitar zakar da kai ba ta faɗi, babu ranko a kan shi.
Wannan ta ce ita ce al'ada ta zo mata bata samu tsarki ba sai bayan sallar asuba, shin za ta ci gaba da azumi koko?
Inda ta yi tsarki ne kafin alfijiri, kafin keto alfijiri, to za ta yi azumin wannan yini, ko ta yi wanka ko ba ta yi wanka ba. Daga ba sai ta yi wankan domin ta yi sallah. Amma in ya ɗauke bayan alfijiri ya keto, to ba ta da azumin wannan yini. Amma kafin alfijiri in jini ya ɗauke, to tana da azumin wannan, za ta yi azumin wannan yini.
Ta ce an ce mace ta yi sallah a ɗakinta ta fi idan tana so ta samu ladar jam'i, to ta samu ta je ko kuma ta bi liman a cikin gida, ko sai ta je masallacin dole sannan za ta samu ladar jam'i. Sannan ta ce an ce mace dole ne ta rufe kafafunta a cikin sallah, ta samu ta sassauto da zananta ko dole sai hijabi?
Eh, ƙwarai, tana iya sassauto da zane ta ruhe dugaduganta gaba ɗaya, don dole dugadugai a rufe su, ta da in ta yi ruku'u ba su bayyana, in ta yi sujada ba su bayyana. Ko dai ta rufe da hijabi ko da zane, duk wanda ta yi yayi. Amma sallah a gida tabbas ga mace ya fi fifiko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar mace a cikin gidanta ta fi sallar ta a cikin masallaci na wannan. To ka ji darajar sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ce mace ta yi sallah ɗakin ta ya fi ta yi sallah cikin masallacin shi. Kuma ta yi sallah ƙuryar ɗaki ya yi ta yi falo. Ta yi falo ya fi ta yi tsakar gida. Ta yi tsakar gida ya yi ta zo masallaci. Amma ta nemi mijinta cewa ta zo masallaci, annabi ya ce kai ya hana ta. Amma ta sani ta bar abin da ya fi. Sannan in tana jin sauti babu laifi ta bi sauti. Duk da malamai suna da saɓani akan bin sauti daga nesa. Amma dai abin da Imam Bukhari ya kawo yana nuna babu laifi idan ana jin sautin liman abi, ko da akwai shamaki tsakanin liman da mamu, wanda wannan shine daidai. Wasu kuma malamai suna ganin akwai shamaki babu sallan mamu. Amma maganar da Imam Bukhari ya kawo cewa ko akwai shamaki na hanya ko na ƙorama ko na katanga tsakanin liman da mamu, to akwai sallan mamu. Sallar mamu ta inganta inda yana jin sautin liman. Hujja ita ce hadisin da ke cikin Bukhari. Annabi ya taɓa yin sallar dare, ya sa tabarma ya yi bukka da ita a cikin masallaci, yana sallah. Sabai suka zo suka yi sahu-sahu bayan bukkar, suna bin shi sallar, suna jin sauti ne amma ba su ganin shi, amma suka bi shi. To da wannan hadithi Imam Bukhari ya hujja cewa idan akwai shamaki tsakanin liman da mamu, to akwai sallar mamu, matuƙa yana jin sautin liman.
Ta ce ta samu ta cire ranar sallah kawai, daga nan sai ta ci gaba da sai ta Shawwal.
Eh, ƙwarai ma wannan shi yafi. In an yi sallah, wansu hakin sallah, sai mutum ya fara azumin sita Shawwal. Wannan shi yafi. Mutum ya jere kuma ya nan take don gudun mantuwa, don gudun gittawar wani uzuri. In kuma mutum ya bari saboda hidimar sallah, yana shawar tanɗe-tanɗe da abin nan lashe-lashe, ya bari sai kwanakin sallah sun wuce da sati ɗaya sati biyu sannan ya fara, babu laifi. Domin azumin Shawwal yana da faɗi, ana iya yi ranar wansa hakin sallah kai tsaye a jera, ana iya a jinkirta sai bayan sati ɗaya sati biyu, ana iya kuma yi shi guda-guda ana hutawa, ana iya yi shi jere. Sai da yin shi jeren ya fi don gudun kada wani uzuri ya gitta. Wallahu a'lam.
Na ƙarshe ta ce malam da Allah a yi ma iyayen mata nasiha, domin wasu 'ya'yan sun fara al'ada kuma ba su son a sani, don haka a hakan suke ibada, wasu ma sai sun yi aure suke fara ibadar.
Wallahi wannan sakaci ne babba, wanda jin kunya musamman gare mu mu Hausawa yana hana mu mu bayani, musamman ɗiya mata. Sai ga yara ta fara al'ada tana ɓoyo, wata ma tana ta yi sallah tana al'ada don ka a gane al'ada ta kai, sai ta yi sallah, wanda bai kamata ba. Duk yara ta kai shekara 9 ya kamata a fara sanar da ita ce akwai wani jini da yake fito ma mata. Wannan jinin ga irin siffar shi, in kin fara ganin shi to ba a sallah, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. In lokacin azumi ne ba za a yi azumi ba, amma za a ranka azumi. To gaskiyar magana muna da jin nauyin yi wa ɗiyanmu bayanin wannan. Ba ma ɗiya mata ba, har ɗiya maza. Sai ga ba mu iya zama mu gaya masu cewa ga alama da ke nuna yaro ya balaga, fitowar gashin mara ko gashin hamutta, da kaga wannan ya nuna ka balaga. Yin mafalki ya nuna ka balaga. In ka kai shekara 15 ya nuna ka balaga.
Abin da ya wajaba kaina ni mahaifinka ya wajaba kanka. Sai ga duk muna da raunin yi ma ɗiyanmu irin waɗannan bayanai. Galibi sai su koya a makaranta. Shi ma malamin za ga ya koyar da su a makaranta, amma gida na bai koyar da ɗiya ne a gida ne. Wallahi muna da wannan matsala. Muna da wannan matsala. Shi yasa wani malami a Saudiya ya yi wata lecture mai taken a gurabu a gidajenmu. Gurabu ko ramuka a gidajenmu. Mun cika ramukan wasu, mu namu har yanzu ba mu cika su ba. To gaskiya kamata mu gyara. Kunya take sa muke kin yin haka. Wanda kuma wannan kunya mummuna kunya ce. Kunya ce wadda bata kamata ba. Allah taimake mu gyara.
Wannan ɗan uwa yana neman ƙarin haske game da wannan ayar wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat har zuwa ƙarshe.
Wannan labari ne Allah yake ba muminai, ko sanarwa ce Allah ke masanar da muminai cewa rayuwa ba ta zama bai ɗaya. Lallai dole sai an samu jarabawa. Kuma jarabawa ne in ta zo ga siffar bayan Allah managarta, siffar haƙuri da juriya da kuma yin addu'ar koma ma Allah. To masu wannan siffa ɗin suna da rahama da salati da jin kai da tsira daga Allah mai girma da ɗaukaka. Da aka jarrabawa kada ta ɗaɗa mutum ƙasa, kada kuma ta tayi mashi da hankali, kada ta raba shi da addini, kada ya firgita ya ruɗe, ya san cewa sunnar Allah ce jarraba mutane, ko da rayuwa a jarraba su da mutuwa, ko da rashin lafiya, ko da ƙarancin abun hannu, ko ƙarancin abinci, ko ƙarancin 'ya'yan itace da sauransu. To jarraba ba abu ne wanda ya kamata ya sa mutum ya karaya ba, abu ne wanda ya kamata ya sa mutum ya jure, ya daure, ya yi haƙuri. To wannan shine a gurguje abin da wannan ayata kunsa. Wa Bashir sabirin wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa Bashir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To juriya da kuma faɗin wannan addu'a tana sa a samu fiye da abin da aka rasa jaraba ta haifar. Allah ba mu juriya da haƙuri, Allah mara sarki ya azurta mu, ya ba mu lafiya.
Wannan nan ya ce shi ne wata rana mahaifiyar shi ta kira shi ta ce, wane, na yafe maka duk abin da ka yi mini, ba daɗe ba sai ta rasu. Shin malam, wannan yana nuna ya rabu da mahaifiya ta lafiya? Sai dai tunda akwai lokaci ban sani ba ko za a karɓa na baki. Amma kamar yadda aka sani, duk shekara akan buɗe asusu na neman tallafin kayan sawa sabbi da hitacci ga 'yan uwa mabukata. To a bana ma an buɗe wannan asusu, ga kuma abin da aka tara. An samu maza abin nan kayan sawa na maza shadda yadi biyar biyar, sai kuma tsafi set 38. Na mata kuma an samu turmi biyar kaya, sai kuma set 20 wato hitaci. Sai na yara maza da mata an samu hitaci set 40. Sai kuɗaɗen da aka samu daga ɗaiɗaikun mutane a nan masallaci don ci gaban ginin azuzuwa, an samu naira 77,900. 77,900 su ne aka samu. Wannan asusu kuma yana nan buɗe. Wannan ya tuna man wata magana da wani ɗan uwa da ya san halin da wannan makaranta ta Sahaba take ciki ya yi mani. Kamar yadda kuka sani, la'akari da ƙalubalen da ke fuskantar al'ummar musulmi na rashin makarantu irin waɗannan masu ba da tarbiyya ta addini akan sunna, ya sa aka ƙirƙiri wannan makaranta. Bayan a ɓangaren islamiyya aka ƙirƙiri Sahaba Science Academy. To kusan shekaru da dama bayan ƙirƙirar wannan makaranta, babu shakka bata ci gaba yadda ya kamata ba. Kuma hakan bai rasa nasaba da rashin samun haɗin kai da goyon bayan uwa, musamman ahli sunna, ko dai ta ɓangaren kawo iyalansu su yi karatu a wannan makaranta, ko kuma ƙila keɓe wani abu na ba da gudunmuwa ga tafiyar da al'amuran wannan makaranta. Inda ɗan uwa yake faɗa man yanzu haka kashi 1 cikin 3 na ɗaliban da ke cikin wannan makaranta kawai ke biyan kuɗin makaranta. Ƙila wani zai yi mamakin Don me ake neman taimako don a faɗaɗa makaranta, alhali ƙila makarantar kuɗi ce? To kashi ɗaya cikin uku, kamar yadda yake faɗa man, na adadin ɗaliban wannan makaranta ke biyan kuɗin makaranta, kashi biyu cikin uku ba su biyan kuɗi. Sannan kashi ɗaya ɗin ma da daman su ana bin su bashi na kuɗin makarantar, kuma abin da ake biya kuɗin makarantar bai taka kara ya karya ba. Za a ga 3,500, 8,000 shine highest. Su babu shakka ƙalubale ne gare mu ƙwarai da gaske. Mu yi tunani game da wannan, mu san hanyoyin da za mu bi don tallafa ma wannan makaranta. Kuma shekarun da aka kwashe wannan makaranta ana tafiyar da ita, ya kamata a ce an samar da cibiya ta rubuta jarabawa kammala makarantar sakandare babba. Amma saboda ƙalubalen da makarantar take fuskanta, har yanzu ko da yara sun kai SS3 sai dai su tai wasu makarantu su rubuta wannan jarabawa. Haka wannan ƙalubale ne kamar da nace gare mu dukanmu, mu san hanyoyin da ya kamata mu bi mu tallafa ma wannan makaranta don a ga gurin da ake da shi na kafuwarta ya cika. Allah ba mu ikon yin hakan. Wannan ya ce, menene hukuncin tashi domin tarban shugaba da kuma ɗora hannu a kan ƙirji don girmama shi shugaban?
Kuma yan uwa, ƙarin bayani game da makarantar Sahaba, Sahaba Science Academy. Abin haushi, abin bakin ciki, yan uwa da dama musulmi, wasu ma mazaunan anguwan nan, kaga mutum ya ɗauki ɗan shi ya je ya kai ma wasu, wasu nan suna iya zama arna ne, makarantar Kirista ko makarantar musulmi wadda ba ta da kishi, tana ya ɗauko musulmi ya karanta a makarantar, tana ya ɗauko arne kafiri ko arniya kafira ta karanta a makarantar. Ga makarantar da musulmi ne makarantar, musulmin ma sai an tabbatar da Ahlus sunna kake, suna ɗauke ka zama malami na boko ko na Ingilishi ko na lissafi. Amma ga 'yan uwa suna gudun irin wannan makaranta. Ka je ga makarantar da ta coci ce, yadda ake roshin da manyan motoci. Kaga makarantar ta fara da haya, amma yanzu tana gina gini na dindindin a garin jihar Zamfara, a garin Gusau ta jihar Zamfara. Musulmi masu sallah su ɗauki ɗiyansu su kai ma arna kafirai makarantar da mata coci ce, 'yan coci kuma suke koyawa a makarantar. Mu kuma wallahi malam, ko da muka buɗe makarantar nan da manufa da makasudin ɗiyanmu da suke karatun islamiyya suke hadda Ƙur'ani su kuma yi boko a wurin. Kuma ba himmu aka yi ba. Ka zo in kana musu, ka jarba yaranmu tun daga 'yan naziri har zuwa da 'yan sakandare, ka gani shin English ina kake kwaɗayi ba mu da shi ne, ba mu iya koyar da shi ne, ko bai kai ba. Don Allah wani ya zo ya jaraba yaranmu, ko gaban idona ko ba gaban idona ba, ina nan ko ban nan, ko yaushe ka zo ka jaraba yaranmu ka gani shin kwalitin karatunmu bai kai ba ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ya za ka yi da Allah ka ƙarfafa kiristoci sun yi ƙarfi da dukiyarka, sun kuma kashe ma yaronka addinin shi, sun gurɓata mashi tarbiyyar shi. Ina amfanin boko, ina amfanin turanci, ina amfanin iya lissafi, babu addini? Ko dai a ce yaronka a koya mai duka wajen gaida malami, zai gaida uncle sai ya duka ce good morning, zai gaida aunty sai ya duka ce good morning. Ko wannan kadai aka koya ma yaronka, ya zaka da haƙƙin shi gobe kiyama? Da haka abin da Malam Jamilu ya faɗi, ni wallahi ban san ma an faɗa mashi wannan magana ba, kuma ni ban yi ta da shi ba, amma abin tabbas yana damuna. Ko wannan zango na karatu da aka dawo, na yi huɗu ba a nan mai taken "Ina yaranku suke karatun boko, ina yaranku suke karatun boko?" Ba wai mun damu ne mu ka kawo muna, ko ka kawo ko kada ka kawo, alhamdulillah ɗiyanmu kaɗai sun isa su raya makarantar ƙwarai. To amma abun baƙin ciki, ga makarantun islamiyya da suke tare da makarantun boko na Ahlus sunna a garin nan da yawa, kuma ka je da daman su ga suna da irin matsalar da muke da ita, suna da irin matsalar da muke da ita. To da haka ƴan uwa, gaskiya mu kula mu kuma duba, mu dai iyakanmu mu faɗa, Kuma Allah ya sani, tun farko da muka buɗe Sahaba shekara ta 2006, mun buɗe ta akan yaranmu da muke karatu da su, ko in ce abokan karatunmu, yaranmu, ɗiyanmu da ɗiyansu, su zo kuma zama muna koya masu boko. Muka ɗauki waɗanda suka iya boko cikinmu. Ina tunawa akwai Profesa Abdullahi Shinkafi, yana cikin muhimman mutanen da muka gayyata domin shawara da su akan samar da Sahaba Islamic, Sahaba Science Academy. Ya ba mu shawarwari ga yadda za mu yi, ga yadda za mu yi. Muka fara. Kuma a lokacin, saboda ganin 'yan uwanmu ne Ahlus Sunna, ɗalibai masu karatu, sai muka sa kuɗin tam ₦2,500. ₦2,500. Don ba kasuwanci ba ne gabanmu, ba kuma riba ba ce gabanmu. Abinda a gabanmu, yaronmu ya karanta boko, ya karatun boko tare da aƙida ta sunna. Ba a kai shi wajen wani ɗan bid'a ba, ba a kai shi wajen wani ɗan shi'a ba, ba a kai shi wajen wani kirista ba ya koya mashi. Yadda yake karatun islamiyya a nan, kuma ya bokon shi a nan, ya san zamani, ya iya bokon, ya iya lissafi, ya iya turancin tare da aƙidar shi ta sunna. To babu shakka ƙalubalen da Malam Jamilu ke nufi, muna buƙatar waɗanda za su sadaukar da kai. Ko wasu makarantu da muka sani na ƙungiyoyi, duk ɗan ƙungiyarsu sai ya zo ya ce shi yana karan zai iya ba da awa guda a kullum, zai zo ya ɗauki turanci ko lissafi, ko ya ce a sati zai iya ba da kaza. To ƙalubalen da yake nufi, muna buƙatar irin wannan. Ƙalubale na biyu, muna buƙatar uwaye su kula da biya ma yaransu kuɗin makaranta. Ni ne shugaban makaranta mai kulawa, akwai principal, akwai headmaster, akwai malamai, ni kuma ne ke kulawa da makaranta. Amma na ce ma malamai, na kuma ce ma ba sa mai karɓar kuɗi, ban yadda a kori yaro don bai biya kuɗin makaranta ba. An ta nuna mana, a'a mala, ya an yi haka za a kashe makaranta. Na ce mu kashe makaranta da kora ya yi muni a kan mu kashe ta rashin kuɗi. Don rashin kuɗi zan iya ni yin ƙoƙari na in ga cewa na biya malamai, na riƙe makaranta abubuwan take buƙata. Amma in na kore su, ban iya magance wannan matsalar, don ban iya zuwa da wasu. Amma in babu kuɗi, zan iya kan dubara ta in biya. Yanzu kun ga wannan watan, tun 14 ne ga wannan watan, ko in ce 10 ga wannan watan muka yi albashi. Ko ko saboda ganin azumin watan Ramadan, ba malamin da mun biya ba, duk mun biya malamanmu na boko gaba ɗaya. Kuma kafin Ramadan duk 27 mun yi albashi, duk 27. Nake ce masu, to wannan taimakon Ubangiji ne, tallafa ma wa'annan gajiyayyu shi ke sa Allah ya ruha mana asiri. Ba mu taɓa hashin wata ba, duk ranar 27 mun yi albashi. Da Allah, akwai malamin Sahaba Science Academy a nan? Ba wani malami a nan na Science Academy da sai ya tashi maka ya baku wannan tabbaci. To gaskiya ƙalubalen da yake nufi, 'yan bokon mu ahlus sunna masu lokaci, ya kamata su babu da lokacinsu domin tallafa ma wannan makaranta. Wallahi ba da kasuwanci muka buɗe ta ba, ba don riba muka buɗe ta ba, don mu kare aƙidar ɗiyanmu muka buɗe ta. To muna buƙatar ɗan boko wanda ya iya karantarwa, yana da fanni na karantarwa, dan ba duk ɗan boko ba. Da akwai ɗan boko wanda ba ɓangaren koyawa yake ba. To ga irin wannan ba mu da buƙata ta yi, sai dai shawara, amma ya shiga aji ba mu da buƙata ta. Amma wanda ke da ilimi ɓangaren koyarwa, muna da buƙatar shi kawo gudunmawarsa a Sahaba. Uwaye su yi iyakacin iyawarsu, ba mu da nufin kora kowa, kuma ba za mu yi ba. In ma kaga an yi, to an yi ba da sani na ba, kuma Allah ya sani na hana cewa ka a kori kowane yaro. Wannan abu yi ma kai ne. Yanzu Albanin Zaria, ku dubi yadda ya asasa makaranta mai girma.
Bai ci gajiyar makarantar da mai ya koma ma Allah. Amma ga 'ya'yan musulmi ne suna cin gajiyar makarantar. Kwarai, wannan shine burinmu. Malam Albani ya taɓa ce mani, Malam Sa'idu, ina da na ɗauki na ba mutum 80 admission, ni ne scholarship ɗinsu. Mutum 80, ya ce mafi yawansu ɗiyan marayu ne. Ɗiyan marayu ne. Na ba su admission kuma ni ne scholarship ɗinsu. Kuma boarding ce. Wallahi malam, lokacin da Albani ke gaya ma wannan magana, na ɗan ji wani abu a raina. Mutum 80 kuma a boarding, makarantar da kusan 300,000 ake biya ma mutum guda. Sai da malam ya rasu ko sai da aka kashe malam Albani sannan ƙara samun tabbacin wannan magana. To kaga a ce makarantar da a tamu ana biyan kusan 300, malami kuma boarding ce, ya ce ya ɗauki nauyin mutum 80. Ai ji ko gwamnan jiha ne sai an girgiza masa, an jinjina masa. Mutum 80 ya ba su admission kyauta kuma shine scholarship ɗinsu. Kuma wata rana ina makarantar na ga an kawo mota kitika, ka san kitika? Cike da doya, ba baro ba. Kitika an ciko ta da shinkafa da abin nan doya cikin pickup, an ciko ta da doya cikin abincin 'yan makarantar. Ba a so baro guda baro biyu ba a turo, a mota ce su kutun ta zo gaba na wanda ta sauke cikin abincin 'yan makaranta. Kaga uniform ɗin makaranta Albani, wanda shine muka ɗauko muka sa nan Sahaba. Ƙwarai. To mu yanzu ba mu san rayuwarmu ba, yanzu me ya rage mana? Shi yasa muke ƙoƙarin mu ma mu ɗanyi wani abu, mu gabatar ma kanmu wani abu wanda ko bayan mun mutu zai ɗore. Na kula ni ban bakin cikin a ce yaro ya shekara bai biya kuɗin makaranta ba, amma ina so a ce uwaye sun kula, domin zan iya kasawa. In ka tallafa ka bayar, ka taimaka ma ɗanka, ka taimaka ma makaranta, ka taimaka ma karatun. Amma wallahi ba za mu taɓa kore yaro dan bai biya kuɗin makaranta ba. Amma ga inda ake korar ɗiyanku, inda sai kun je banki kun biya, an so tela ku kawo, sana ba ku rasit, gashin kuna gudu kuna kai ma arna ɗiyanku. Mai kai dai karatu, ka samu karatu mai quality. To ka zo ka kwatanta karatun ɗanka da namu nan makarantar. Na ba da dama ga kowannen ku a nan, wata rana ya samu ɗan Sahaba ya jarraba shi. Kwarai, ba mun ce mun iya ba, amma dai muna kwatantawa.
A kan wannan kuma ya ƙunshi wanda ka iya ɗaukar nauyin ƙila waɗanda ba su iya, uwayen shi ba su iya, uwayensu ba su iya biyan kuɗin makarantar.
Yana da kyau.
Ƙwarai, waɗanda ke da zarafi.
Kamar mutum ya zuwa tambaye mu, Allah gafarta mana, mutum nawa ake biyan bashi, mutum nawa ne ba su iya biyan kuɗin makaranta, wanda kun gano lalle uwayensu ba su iya biya, to nawa ne kuɗin? Ko da tam guda ka biya, ka ba naka tallafi. To wannan yana cikin duk ƙalubale da Malam Jamilu, ga ta Malam Jamilu ya ƙara jawabi ya hin iyawa.
Allah zai ba mu ikon amfani da abin da aka faɗa. Bari mu rufe da wannan akan kan lawo, kasancewar ita ce ibada da muke fuskanta. Wannan ya ce menene hukuncin fitar da zakar da kai da taliya?
Taliya abinci ce ko kwalama ce? Yawwa, wannan uwa ce ai alkama ce, a shi kaga abinci ce ƙwarai. Da haka inda za ta kai sa'i, za ta kai sa'i guda, a auna ta yi sa'i guda, shi kenan tana ana fitar zakka da ita, zakka da kai.
Masha Allah, barakallah. Sauran da ba karanta tambayoyinsu ba su haƙuri, kasancewar ma'aikacin lokaci ya yi gaskiya. Ta duka duka abin da kuma Allah ya kaddara mu kawo muku nan da tafsirin.
Ranar Alhamis, ranar Juma'a karatun ana yin shi a nan.
Na'am.
Bayan sallar magariba za a isha tafsiri.
Na'am.
Zai ci gaba.
Na'am, na tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai da shekara ta 2023 a watan Ramadan na wannan shekara, daga masallacin Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai dai kamar da aka sani, wannan karatu zai ci gaba insha Allah bayan sallah a wannan masallaci na Sahaba duk ranar Juma'a.
A lokaci.
Juma'a, a Lahadi, Lahadi.
Duk ranar Lahadi lokaci.
Bayan magariba zuwa isha'i.
A tsakanin magariba zuwa isha'i. Muna fatar Allah Ubangiji ya saka wa malam da alkhairi bisa wannan ɗawainiya da ci gaba da yi a duk shekara na gudanar da wannan tafsiri. Allah ya ƙara tsawaita rayuwar malam da ƙoshin lafiya. Allah ya sa malam ya gama da hajiya lafiya, ya ƙara ma hajiya lafiya. Allah kuma ya albarkaci zuriya shi, ya ƙara tabbatar da dugadugan shi da namu a wannan tafarki. Muna godiya kuma ga alaramma Malam Bashir Muhammad Aliyu Kwano, shi ma muna roƙon Allah ya saka mashi da mafificin alkhairin sai ya ƙara malam lafiya. A godiya ta musamman ga Honorable Muhammad Muttaka Rini Makaman Zamfara, kwamishina a hukumar wato kula da ƙidayar jama'a ta ƙasa mai kula da jihar Zamfara, wanda shi ɗauki nauyin sai wannan tafsiri na malam a kafafen NTA Gusau da Al'umma TV. Allah ya saka mashi da alkhairi. Sai kuma yan uwa da suka yi takalihun kawo wannan tafsiri kai tsaye a kullum ta kafafen sada zumunta na yanar gizo, musamman BYJ TV 24 ƙarƙashin jagorancin Bashir Hashim da kuma mai takalihun wannan ɗauka Malam Ɗalibi, da kuma yan uwa abokan aiki daga NTA Gusau Nasiru Umar da wato kyamaraman daga Al'umma TV. Duka muna godiya ya kamata tun daga farkon wannan wata har ya zuwa yau. Muna fatan Allah ya saka mu kowannenmu da mafificin alkhairinsa. Allah kuma ya sa abubuwan da muka ji su amfane mu, su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Haka ma muna godiya ga Ɗan Kullum TV ƙarƙashin jagorancin Ishaq Muhammad Tukur, wanda su ma suna cikin wato talabijin na yanar gizo da ke kawo wannan tafsiri kai tsaye a kullum. Allah ya saka musu alkhairi su ma. Allah ya sa abubuwan da muka ji su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya maimaita mana ganin shekaru masu zuwa a cikin ƙoshin lafiya da ƙaruwar arziki. A madadin kowa da kowa, Jamilu Ibrahim ke ce ku salamu alaikum wa rahmatullah. Aliyu.
Shi ɗauki al'umma.